Ko ne juya da za a yi, ga malamai, ga bokaye, ga mashirkai, in zauna? Wallahi ba zai yiwu ba. Zan je in samu Shaba in tura shi wajen ɗan matsaruwo, ji abin da ya kama a yi kawai. Wallahi sai na ga bayan wannan mutumin. Komai zai ya ce shi ne zai yi. Bari ma dai in bi ta nan, ba zan bi ta hanyar da na biyo ba, ta nan zan bi. Wallahi ba.
Kaka, abin da zan gaya miki. Wata 'yar shawara ce nake so in baki. Kin ga faɗin da muke yawan yi da ke maƙota su ja a zo ana raba mu ɗin nan, kin ga bai kamata ba.
Ba daɗi.
Shi babba jan girmansa aka sani kuma da nasiha.
Haka ne.
Kamar inda addinin musulunci yake, shi ma na ɗan nasiha ne.
Eh.
To ki riƙa maimakon ki riƙa zagi na ko kina tsitsine wannan, gwara ki ce Allah ya shirye ka kaza, Allah ya ma kaza, ya ma albarka, ka kuma daina kaza, ka bar kaza, ko ba gaskiya?
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya ne.
Yawwa, wannan shine dama.
Gaskiya ne. Ai dama sai raina ya ɓace. In dai har ka ɓata min ran nan to na dinga yi kenan ko za ka ji faɗa na.
Eh,
To ashe dai ba daidai nake yi ba maƙota su yi ta faman jin mu.
eh, bai kamata ba. Wallahi bai kamata.
To Allah ya kyauta.
A'a.
Ai na daina.
Ta.
Na daina.
Ta. Allah ya shirye.
Amin, Allah ya shirye ka.
Ya ke cewa shiri sai ka ci wani carbi?
Ah, to in ban ce Allah ya shirya mun kai ba, wa zan ce Allah ya shirya mun?
Haka ne.
Allah ya shirye ka.
Ta farko kenan, matsala ta biyu.
To,
Kin ga nan Allah sarki abin tausayi. Tun da na tashi da safe da na yi salatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ban ci wani abu ba.
alaihi wasallama. A'a.
Kin ga ko ai da tausayi. To.
To ai ni na ci, na karya.
To kin gani, kin ga ko ai baki tausaya mun ba ne.
Me kake so?
200 zaki ban je in samu dan abinci garan can dan siya.
Haba, haba, haba. 200 ne. Ɗazun nan ko aka shi ne ma har ni in ci kai baka ci ba?
A to.
Yanzu nan yaron nan ya kamu Tanko.
Allah sarki.
Wallahi Allah.
Haka ne ke.
Eh. Kuɗin ai da auki.
Eh, gaskiya.
To, 200 kawai ko?
200.
To.
To. Rance ko kyauta?
A kyauta ma, kyauta, kyauta na baka.
Na gode.
Zancen mai yawa.
Bari je.
To.
To Allah ya miki albarka ke ma.
Amin, amin.
Allah ya sa ki cika da imani.
Amin, amin. Kai Allah sarki yaron nan ashe ya ɗauko hankali. Hankali ya zo mashi jiki yanzu. Kai.
Ne ka ji kawai mutane jawabi.
Wai in Allah ka kai waye ya rasu?
Bai shi mana kuka ma yake ne bai shi
Ni na ga abin da na gani, dan Allah shi naka ku taimaka min dan Allah dan Allah. Wallahi bayan Allah na yayi bakin ƙoƙarin sai ga mana gaskiya.
To wai taimako kamar kaka.
Amma kunnan nan wallahi ba wallahi ba na jin magana, billahi la ilaha illa huwa, amma ka
Kar ka sake masa magana.
Ina cinnaka.
taimaka min naka, na tuba na ba Allah na bi ka. Dan kalmar la ilaha illallah Muhammadu
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wai cinnaka wani abin ne ya same shi?
To ka yanke mai kuka yake bai ce da kai ga abin da ya faru ba.
na ga ishara.
Ba wanda za ka wahalar.
Wallahi ni kai na nan Allah ne man gaban ka tar billahi
Wallahi.
Eh.
dan dole ya zama
Duk sau da dole ya zama ne.
dan dole ya zama rago.
Dan dole naka.
Wallahi ya zama rago.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi tallahi ya zama rago.
Rago ne.
Ni kai na nan da kyar Allah ya mun gaban ka tar billahi da kwar da kyar na kwaci kai.
Karo da karo sai rago.
Abinda
Dan akuya ba za a
Karo,
zaka taya ni bakin ciki.
iya ba.
ai wannan ba da akuya ba zai ba.
Eh.
Karo da karo sai rago. Karo da boda Ibro hatsari ne.
Au, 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 au. To, yo ai ne sai yanzu na zo gano.
Nan ya zo na gaya masa. Suka ce su sun ji sun gani shi ba wanda ya sai ya da su. Da ma zan ba su haɗin kai za su iya ɗauka na maroƙi. A wai su ma yadda aka san shi a duniya su ma sai an san su.
Eh, su ma a san.
To ba kuskure ba ne, kuskure.
To me za to kuskure za ka je ka nemi dusa da ruwa.
Cinnaka.
Wani du.
Ye?
Dama ai a gabana ma ka taɓa yi. Kai mai wa'azin nan bai ɗauka ba.
Nan
Kafin ka faɗa ma na taɓa ji a waƙa marigayi Almakaho.
eh.
Yana cewa wanda duk bai yarda da Allah ba, to wahalarsa tana gaza ƙarewa.
To ba Allah nan.
Ala gagai da kai da ɗan uwanka ɗan dolo wahala ku daga nan har abada tunda ba ku yarda da Allah ba.
To ba Allah nan.
To ai mu mun yadda da shi.
Iyo ina magana yadda.
Mun yadda da shi.
Wallahi
Wanda duk ya ja da al'amuran Moda Ibro ai kuma sai ka faɗa.
ka san wani abu. Na so a ce wannan ne ya zama rago magara rago ramamman rago ba mai.
Ni cinaka hai baka kaunata.
Iyo wannan ya ma
Wallahi da sai na kawo gudunmawar dusa.
Baka kaunata he. Ai baka kaunata.
ala gagai me ya kawo maganar rashin ƙauna?
Cinaka na nake kaunaka a zuciyar nan.
Yanzu ka yanda kai ka zama ragon ma.
Eh.
Bakin dama ga shi yayi kama da na dabba buhun kwakwa.
Ka ƙyale ni da lalurar da ta same ni.
A'a.
Kar ka faɗa da daga ƙin gaskiya.
Na zage ka kai mun tun mutu.
A ni ya za na faɗa da dabba.
Daga ƙin gaskiya. Allah ya sa ta kai ma kana hanya da kawancin ragon a
Sai bata.
Mutumina.
samu tinkiya.
Mutumina.
Alaka kai.
Eh.
Mutumina. Kai wa Allah wannan jihadi ne zaka yi. Musulunci zaka taimaka.
Eh.
Ko ba haka ba. Kai ɗin nan dai ka san mutum ne ba kai adali mummuni sadauki kamuli kamulalle mai kamulewa.
Wallahi ka neman kama da mahaifina.
Ni abu ɗaya zan wa akwai wani masoyi na Malam Ibrahim. Su sa ya addu'a idan kun yadda kun bi gaskiya.
Mun bi.
Allah ya dama da ɗan uwanka ya da bil adam.
Amin dan albarka.
Cinnaka.
Amin.
Ni ina ganin me zai hana a bar mutumin nan a layya da shi ko kuwa dan da rago ya zama.
Mutum ya zama dabba.
Je ka da Allah. Tashi je ka. Mu mu san da wannan kan sai an jima.
Na gode. Dan
Allah ya rufa asiri. Allah ya da shi mutum. Je ka da Allah.
Sauka lafiya.
Wallahi ba za ka san ni da raguwar zuciya ba kai saka sa ni kuka ba. Je ka.
Allah ka kai.
Dan dole ya zama rago.
Ya zama rago masu dusa za su ciniki. Ka ɗauke ragon ka tafi da shi gurin Ibro Bodan. Ka ka kuka durƙusawa da ba gajiya ba ne ka ce ga abin da ya samu ɗan uwan.
Kada in je kuma ya biyu Za a iya yin biyu biyu
Dan Allah ya taimaka ma.
Allah ka kai.
Mutumin nan ba da imani.
Ba ruwana ban san yadda zan yi.
Ya zama rago wallahi ya zama rago.
To in ba hali a bar shi ma dan banza ya layya da matsiya.
Ya zama rago ya zama rago.
Sai ka je ka nema masa dusa da Ya zama in ma ɗan ba haguwa ne ka je ka nema.
Ya zama rago. Na baka ci ubanka.
Allah ka kai.
Wallahi tallahi ni fa na fi kare mutum.
Ina ma kai ka zama ragon.
Da an ga mummunan dabba.
Alƙur'ani dole ga dabba marar mai. Banga yau.
Baka da imani. Wallahi baka da imani. A rinka ce ma mutum ya zama dabba amma dariya kake.
Ya zama dabba ni na zama.
Wayo ba shi ja kansa ba.
Da ka jin gaskiya.
Sai bata.
Allah ya ba mu sa'a.
La ilaha illallah Muhammad.
Dan dolo ya zama rago.
Abinci ma ba shi.
Allah ya sa ka zama
Ku nema mai dusa.
Kai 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 kai.
Ya kai. Kai ni na bar gun nan ba zan iya zama bacin ran nan ba.
Za ka tare man ne, za ka tare masa.
Dan dolo ya Wani.
Eh, bi shi kai ma. Bi shi.
Wato dan uwanka ya zama rago ka zama dabba.
Ka bi shi na ce ma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ni yanzu jara gwan kai wajen robo da ai sai ya biyu biyu. Wallahi ni ƙarshen ta ni mai da ni dan maraki billahi la ilaha illallah. Ko kuma ya mai da ni bare wallahi kaga shi rago ne.
Yanzu dai abin da isa na sai na kira ka Musa. Zaman ka ya ishe ni zaman haka.
So kike mutu kenan.
A'a a'a, ka zauna wannan inuwa yau gobe wancan inuwa ai ina dalili. Ya kamata ka kama sana'a kamar yadda abokanka suke sana'a.
Haka ne.
Wannan na kamfani wannan na kasuwa. Ya fi zama wannan inuwa yau wancan inuwa.
A to iskanci ma abin yi ne banda abin ki kaka.
A shi ma aiki ne.
To in ba ka da basira ma za ka yi iskanci ne?
To wannan zaman banzan da ya ishe na iskancin.
To kulle za ki kai na kulle.
Ka nemi naka. A'a ka nemi na kanka. Ka nemi na kanka.
Ce sana'a ki duk ki ta kwana kwana ki ce sana'a.
Sana'a.
Yawwa.
Ka kama sana'a ni dai.
To ki yi zancen sana'a ba a yi sana'a ba kuɗi.
A'a.
Da ina da kuɗi mafarkin da na yi da kuɗi ne da ni ina farka to zai tabbata saboda na yi mafarkin gashi na biya miki maka na kai ki kin yi dawafi na tsaya kin gama dawafin na da ke gida.
Eh?
Ni ban je maka baki kin je.
Allah sarki. Allah maka albarka. Masha Allah wato kai mafarki na ka biya mu maka.
Na kai ki ba na da ki ba.
To na kusan zuwa maka kenan.
To kuma banda wannan yanzu wannan sana'ar da ina da ita duk sanda na dawo ne ciniki na san ki manyan kaza.
Haba.
Na miki kaza.
A da Allah. Da kwalwa.
To ba kina ganin ko kamar ba ni ba sare na nake zauna.
To yanzu ya za a yi?
Na san yadda za a yi in ki duba ko a ƙauye da Sa'idu yana zuwa. A gonakinki ko yan kadarorinki yan wani abun sai a sayar.
A'a ina da ma ragowar kuɗi ni gaya min kana son kuɗin ne ko yaya?
A'a ni dai da dai kin sai da wani abun.
Ina da ragowar kuɗi.
A'a to tunda kina da su ɗin in kin ga za ki bani ɗin to
Gashi na har kayi mafarki za ni maka.
Ai abun
Ina jin a riban kuɗin nan tsaya dai. Tsaya.
Kuɗin nan kin ga za ki bani to.
A'a zan baka.
Ba za ki ban san da kika da yanke shawara.
A riba sai a biya mun makantin da kayi mafarki ko? To kaga yanzu duk wani sana'a da ka san za ka yi ka yi shi. Madara, sukari, kanwa, Duk ina zuwa.
Kanwa, citta. Kuma ma wannan kuɗin.
To kaga ɗauki duka. Bari dan baka duka.
Ai abin da isa wa kan bai ci ba da raguwa sai zo ga miki.
Ragowa kuma a wannan sai ka lallaba.
To kin san me zan yi yanzu da su?
To je ka dai. Allah sa dai a samu riba a biya mun maka.
Eh ke yanzu tukun su ma isan tukun ai ko?
To
Za a kin san sana'a sai wacce muka ga zamu yi.
Za su ma isa.
Wannan da za su yi da kayan kanshi na sani. Za su yi kayan kanshi.
Har madara har sukari.
Eh, duk sai in jarraba. To ki ta mun addu'a Allah ya sa su haɓaka.
Allah ya sa su haɓaka. Yanzu ma zan jan fara gyara kayana saboda makan nan.
Kuma a fara tunanin sai da wai kadarorin na kawai yanzu zan je in gaishe na daɗin.
To da kyau. A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Hai, yanzu ma in je in fara gyara kayana na maka. Saudiyan nan da ya ambata kam na ji daɗin sa.
Kaga ai idan Allah ya sa aka gama gidan nan, mu ma kaga mun zama 'ya'yan zamani.
Ai baba gini yayi.
To kaga duk wannan albarkacin kiɗa ne da waƙa da muke yi duk girman gidan nan.
Eh. Wallahi baba gini yayi kuma gini yayi kyau.
Ɗan nawa Ibro yayanka ta hanyar kaɗe-kaɗen ya gina wannan saboda irin manyan mutanen da yake waƙewa irin su Alhaji Anas Ciyaman, irin su Usainu Kudan.
Eh. Eh. Gaskiya ne. To baba, daman na so in tambaye ka saboda akwai wani abu da aka taɓa gaya min a makaranta.
Na'am. To,
Sai abin nan ya ɗan shige min.
Allah sarki, ai da haka ban saka a fagen waƙa ba, baka da basira.
Wai baba, wallahi ban da basira a nan wurin dai.
Eh,
Shi nake so a matsayinka na mahaifina, kai da ka haife ni, ko ba gaskiya ba, tun ina yaro kake da girma a hannunka, tun da mama ta rasu ko?
na'am, na'am, haka ne.
Kai na ce in fara tambaya. Baba, wai farallan alwala guda nawa ne?
A makaranta ne aka tambaye ka a farallan alwala?
Eh.
A ganin farallan alwala za su kai 60.
Eh.
60 ne, da ina tararradi amma sai na tuna 60 ɗin ne.
Baba ba haka ba ne. Farallan alwalan nan duk duniya an duba cikin hadisan alƙur'ani ƙwaya bakwai ne.
Tambaya ta fa kai na gaya ma 60 ne.
Ƙwaya bakwai ne tal. Na farko dai ɗaura niyya.
To, tsaya iya nan ban ce kai min lissafi ba. Shi kenan ka ci gari.
Kuma baba, duk ginin duniya da ka sani wanda Allah ta duk gini ko da ka sani duniya ba ginin da ya fi ilimi. Ginin da shine in kai mai yaro tun ina ƙarami da shi zai miƙe. Amma baban ka fara gini ta sama jahilci ke na fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce komai tsufanka ka je ka nemo ilimi ko da abin nan sun.
Haka ne.
Baba ka zo ka jibge banda kiɗin ganga ba abin da kake yi tun kana yaro haka girma. Saboda Allah shi ma kan shi yaya ka sa shi a hanyar banza don lahira ku zama makamashin wuta ko?
Karatun nan fa na yi iyayi na nima.
Ye?
Ko ba gaskiya ba na yi karatun nan iyayi na. Ni da na kira ka kaga gida kuma sai ka dinga soko min tambayoyi. Ni ban haifi ɗa sha-sha-sha irin ka ba. Kuma bari an tabbatar ma tun da nake haihuwa duk 'ya'yan da na haifa ba wanda ya tara min jama'a na samu alheri ranar sunansa aka samu kuɗi da kyaututtuka irin ka.
Ba saboda Allah fi sabilillah da a ce an zo an yi wa'azi ne a ƙofar gidan an kanta alƙur'ani da na san wallahi tallahi ba zan miƙe haka ba. Shi sa ga na 12 13 to na ji ganga. Wallahi ko ta ko ina da an riga an bubbuge da duma. Ya za ka kamar arziki. Baba ka yadda wannan kalangun wallahi ka koma ka ilimi.
Ba yanzu ba.
Ye?
Ba zan iya yadda kalangun nan ba ina samu da shi, ina samu da shi.
Wai maje a ta shela ana ta shela a can masallacin.
Eh.
Wai aka ce wai shiga-shigan masallaci guda nawa ne? Jama'a suka ta dariya. A tambayan wani tsoho.
A maganar ba shika-shikan musulunci ga su nan birjik a arewa irin su Shehun Borno, su Shehu Idris, su Sardauna, su Ɗan Fodiyo, su Shek Abubakar Zarewa, su wannan Shek Aminuddin, su Ustaz Yusuf Ali, su Karibin Lahi. Mutane ne wanda suke wa addini musulunci hidima. Ka kuwa suna cikin shika-shikan musulunci. Kuma ga ma mai kankat, mai martaba sarkin Kano, Dr.
Eh. Allah sarki.
Alhaji Ado Bayero, shi a cikin shika-shikan musuluncin ma shi ya daga tuta, shi ne kan gaba.
Allah ya ƙara mai yadda. Allah ya ƙara mai yadda.
Shi a kasan dalili da na gaya ma, duk ƙasan nan ba wanda ya fi shi gina masallatai da islamiyya.
Amma ina zuwa. A'a. A'a.
In za a yi saukar ƙur'ani shi yake zuwa ya raba ƙur'ani da hannunsa ba hannun wani ba.
Eh. Eh, gaskiya ne wannan.
To kaga ko ai shi ma ginshiki ne a musulunci, yana daga cikin shika-shikan musulunci.
Gaskiya ne.
A'a, ne za ka yi wa shashanci?
To baba, duk abin da ka faɗi a nan wurin ko ba daidai ba ne. Kuma shi wanda kake faɗi mai martaba cewa ya gina masallatai, kai ya baka koyi da shi ba yake kai ƙaton jahili ne kai.
Haba,
Ya haƙuri baba. Ya haƙuri.
waye jahili?
Kai haƙuri baba.
Ka ci gaban ubanka, ni za ka yi wa iskanci?
Wallahi killahi ba haka ba ne wallahi.
Na haife ka kuma ka ce za ka yi min irin wannan?
To baba da ke kai jahili ne ba ka tsaya a ganga ba. Kai ba ka koyi da shi ba ai. Wallahi ba ka koyi da shi ba.
Ɗan zamani, ɗan zamani.
Ka haɗa da kai da yaya duk kun bi hanyar wuta.
Ni wallahi yanzu daga yau ma na gane Allah da haihuwa ka gara ganga, wallahi gara ganga ne ta ganganga.
Ka gani? Eh, ni?
Ai wallahi da haihuwa ka gara ganga.
Ni wallahi kallahi baba da na san.
Kai bara ma in ƙara gaya ma ɗan dolo.
Da haihuwa ka gara makaɗin ganga, shashashan banza.
To ni wallahi killahi baba, da aka kai ne baba. Kai ne baba na ta hanyar ka zan fito. In ga ana kiɗa wallahi killahi da na ce.
A sai kai ta yi.
Wato wani abu ne ya fara ɗan damuna ko kuma yake damuna. Musamman ma a yanayin zaman garin nan. Gaba ɗaya yanzu mutane duk inda aka zagaya ko kuma duk inda kika je gurin ko meye sai ki ana surutu wai ne dan makaɗa ne, dan mene ne, dan mai waƙa ne ya yi. Na ce to ai ne alhamdulillah. Da kiɗa da waƙa mun ci mun sha kuma mun bayar. Saboda haka ko ka faɗa ko ka ƙari wannan duka dai ba abin da zan ce da Allah sai godiya.
Haka Ibro guda.
Ni ban san ya zan bullo wannan al'amari.
Ibro guda.
Na'am.
Gaskiya zan gaya maka. Kar ki ji haushi na kuma kar ranki ɓaci. Duk harkar nan tare muke. Gaskiya gaskiya surutun da yake yaɗuwa a cikin garin nan ya fi ƙarfin tunanin hankali. Mutane sun sa mana ido, ko ina ya wuce yi ake da shi, zagin sa ake. Mu dai wannan sana'ar da ita muke ci, da ita muke sha, da ita muke bawa ƴan uwanmu, da ita muke ci da iyayenmu, hatta kakanninmu, hatta mu kanmu, sutura na da gani, mota na da gani, duk ta sana'ar nan ci. Saboda haka mu gaskiya abin yayi yawa. Ni a tawa shawarar gaskiya a haƙura.
Ni Wallahi zan iya haƙura da shi ba.
A haƙura.
Na rantse da Allah haske na ba zan haƙura da kai ba.
Baby.
Ni kashe ni ka huta. Wallahi kashe ni ka huta.
Baby, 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 baby.
A wannan ta aka huta.
Dan mai tsaya mana baby. Ha? Ni abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, duk abin da babu manaƙisa ko babu suka to bai isa ba.
Amma gaskiya ba irin wannan ba. Gaskiya ba irin wannan ba.
Ibro ba da zan gaya maka gaskiya. Maganar da Lilisko kai faɗa ba fasada ba ce.
To.
Ya za a yi kamar kai a dinga yawa ana sai da kai ana wulaƙanta kana cewa kai maroƙi ne kuma dan maroƙa, sannan kuma ka zo ya baka shawara ka nuna a gaban mu ba za ka
Wallahi in dai dan wannan magana ce ba za a hakura da ita ba. Ai ta faɗa din mana, me za a yi?
Ta faɗa din?
Eh, ina so.
To wallahi ba za a yi magana da ni ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ku gane da
Ni dai ba za a yi magana da ni ba tunda ba za ka ji magana ta ba.
Ba za a ji magana taka ba.
Ba ka ba.
Waye ma ba a duk duniya ma a yanzu kowa ya zama daga mabaraci sai na kashe shi.
Gaskiya ne wannan.
Sai maroƙi.
Ƙwarai kuwa.
Waye ne ba maroƙin ba?
Wallahi babu.
Saboda haka kai da kake wannan maganar, ka je ka bincika a tarihin auren babanka da babarka.
Ƙwarai.
Ba a yi suka ba?
An yi suka. Ibro ba da amma ba irin taka ba. Na san an yi suka a wannan kuma kowane abu na alheri sai an yi suka, amma ba irin naka ba. Saboda ka gane kawai.
Wannan fa gaskiya ke ga maka ba. Gaskiya ke ga maka.
Ana so.
Gaskiya ke ga maka.
Baby za ci gaba da soyayya kin ji da ke da boda.
Dan my baby. Ai da Allah malam buɗe mata mota.
Kawai ta shiga.
In dai za ka zo mu tafi ka zo mu tafi, amma ba za mu tafi da ita ba. Dan su suke shi maka.
To waye babba kai da shi, waye babba?
Rabu da shi da Allah.
Waye babba?
Zagaya ka shiga.
Kai ka fara nan da Allah dan abu yari ma shaki dan banza.
Kawai.
Ja mota da Allah.
Ana cin arziki.
Shiga baby.
Ya yi malam dare wani irin mutum ne mai kafiya, idan ya kafe maka akan abu sai ka rasa wace hujja ya dogara da ita da sai kafe akan abu. Wato wannan lamari na duba na ga abin kamar da wasa, kuma na ga yana so ya zama da gaske. Shi yasa na ce bari in kira ka ka zo mu tattauna a kai, mu ga me ya kamata mu yi a kai.
Wato ni abin da yake bani mamaki shine, washin ya yarda shi ya haife ta ne wai?
Ya yarda ba shi ya haife ta.
To amma kuma shi kenan sai abu ya yarda kuma abin da ya ga dama, saboda Allah shi ma yana da na gaba da shi ai.
Ka duba irin martaba ta gidanmu, ka duba irin kima ta gidanmu, ka duba irin malanta na gidanmu. Amma a ce yau wai an waye gari, an waye gari a ce yadda muka haifa a cikinmu mu ɗauka mun babu zuri'an makaɗa.
Ina ba zai taɓa yiwuwa ba.
To
alheri ne suke haɗa koko shari ne.
To
kuma ai rawan da shi Ibro ɗin yake ai rawan batsala ne. Ya tuɓe daga shi sai wanda ya haɗa mata da maza ana rawa.
To dan Allah ka ci irin.
Sannan mu ɗauki ƴar mu mu bashi. Ba domin kar ku ce ni ƙaramin ku na azurbiya ba, wallahi da na je na samu Ibro na babballa shi kowa ma ya rasa wallahi tallahi.
Na san zaka aikata, zaka rina. Shi yasa tun farko ban so ka san wannan magana ba saboda zafin ka. To amma ka yi haƙuri. Ya kamata mu tattauna mu san me ya kamata mu yi akai. Amma abin da nake so da kai ka yi haƙuri. Yauwa za mu samu shi yayin da kanmu ko kuma mu zanna mu san me ya kamata mu yi akai. Ai irin mu ne duka gaba ɗaya. Ya isa na ci ma da zai ci zai iko da ita. Haka kawai ana kiran sallah jami'a alwala.
To shikenan yaya, ni dai ba ku wani abu gaskiya ni ka
Wannan da ai gaskiya mataki ya kamata mu ɗauki mataki a kai.
Makiɗi. Allah shi kyau.
Ya je kai da wannan gida, daga gida ya yi kyau. Na ce baba, ya ce na'am. Na ce gaskiya wannan gida ya yi. Ya ce amma kuma baba gaskiya fi sabilillahi an taɓa shirme.
Ha?
Baba, ya za ku je ku kada wannan gida ba ku da ilimi? Kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka nemo ilimi ko matsufanka ko da abin sun.
Ko a ina yake wannan haka ilimi ya zama dole mu neme shi wannan.
Eh. Yanzu kai baba gaba ɗayan ka tun da kana yaro haka girma ka ba ganga.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kuma sai ka tara mata a ta ballan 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 ba ka san komai ba, ka zama katon jahili kenan.
Kash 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 kash, ka yi kuskure.
Eh.
Kar ka ƙara gaya mahaifinka irin wannan kalma. Ai mahaifi ya fi ƙarfin wasa.
Wallahi.
Ya zama mai biyayya ga iyayenmu, haka Ubangiji ya nuna mana. Duk abin da kake aikata na aikin alkhairi, in baka bi iyayenka ba, ranar gobe kiyama wuta zaka tafi.
Gaskiya.
Kiɗa kama haramun ne, kuma kiɗan da babanku ike ƙazamin kiɗa ne, domin ina cuɗanya maza da mata, ana rawa, ana girgiza, ana cuɗanyewa, kuma ana kiɗan wai a sosa, kiɗan a sosa, me wannan?
A ta ballan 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 ballan.
Bayan wannan ma na daga masallaci shekaran jiya na samu mata da maza an cuɗanya mai yalo wata abin da ya ba da yake magana ba daɗi dai.
Mai kada ka karasa.
Ina amfanin wannan? Yau da a ce kiɗa ne ma irin na bege ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko wata kasida mai kyau, ko wata kasida ta yaban manzo ko ta sahabbai da wannan abu ana yi, eh, to duk irin wannan Allah ya sa kula da mu ranar gobe kiyama.
Ta bandiri kenan ko? Ya Muhammad ka kula da ni a cikin masoyi. Amin amin amin.
To ba wannan ike ba, sai dai haɗa maza da mata ana cuɗanya ana wannan, kaga ya haramta.
Babban abin kunya ka duba baba ya girma har saboda tsawo har ya tankware ya ɗan yin gemu na fari ko?
Eh, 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 na gani.
Alaman tafiya lahira kenan ko? Wai mace mashi baba farilla wala guda yau ne, wai ce mun wai farilla wala guda 40 ne.
Eh, wannan abin Allah ne. Eh,
Baba eh.
guda 40? Ina amfanin wannan? To amfanin ilimi aiki da shi. Mu abin da ya sa muke zagaya muke zuwa garurruka irin wannan dan mu faɗa kawai da mutane gaskiya su gane gaskiya gaskiya ce. Ba ma ƙarya, abin da Qur'ani ya zo da shi da nafsi shi.
Na san ma tsohon nan wayo wallahi sai zan bishi ta siyasa da yake taurin kai ne ya riga ya saba da dukan ganga.
Ayya. A'a, ba haka ba ne. Ai idan aka gaya mutum gaskiya, idan ya ƙi sai ka bi shi da ruwan sanyi sai ka gana da shi.
Wallahi malam ko sa shi kai a randa wanda tsaba sanyi kenan ko wallahi ba zai sanyo ba.
Eh. Eh. A shari'a ta Allah ce. Zan gaya masa aya ta Alƙur'ani da abin da hadisi ya zo da shi.
Allahu akbar.
Saboda haka duk abin da yake yi ya kamaci ya watsa ya daina. Girma ya kama shi, ba je maimaita shekarun da i baya ba. Baba Ari, kana tarihin kisa Annabi Ibrahima da abansa yake dora masa tallan gumaka.
Eh. Yawa.
Ya zaga da ya ce ba za shi mana. Amma saboda biyayyen iyaye sai ya ɗauki gunkin nan ina jan sa ƙasa, in ya a gaban uban ya ɗauka, amma idan ya uban sai ya riƙa jan sa ƙasa yana cewa ku sai abin da ba je muku ruwa ba je muku rana ba, ba je muku amfani duniya da lahira ba.
Shi zuwa ke ko?
Da haka har gama zagaya ba mai saya, sai ce ba na zaga na zaga ban sayar ba, sai ce baka da kasuwa, na daina dora maka wannan tallan, haba ka wahala, ka ga masa hikima da ya ce ba za ka mana.
Allahu akbar. Ka ji biyayya.
To biyayya iyaye gaskiya ce, dole mu bi iyayenmu in muna so mu gama da duniya lafiya.
To.
Kuma kidan da yake kan ƙara masa dan wuta. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Daga ran ne tuba, Allah ina son mutum mai tuba, yana karɓa aiki tsarkake.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk abin da kake, Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani yana cewa qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Eh. Allahu akbar.
Kalmar eh, amin amin.
Allah shirye mu.
Wa ummihi wa abi, uwa da uba ya zama dole a bi su.
Yawa, wasa'i mata hiwa bani.
To a ga ta aka kama shirin kifin gwangwani shaka shaka shaka.
Wallahi wallahi. Wallahi. Ga na bugun shawa shawa amma akwai ƙwaƙwalwa dai.
Allah ma albarka. Eh, ah, ga na ɗauko karatu kadire. Alhamdulillah, dama ai an ce yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayyi, mata ce ina haifar rayayye.
Yawa.
Rayayye ko.
Ka shigo ranka ya daɗe, ai kai doka ne, kana da iko ka shigo mana.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ai gidanka nan ƙasar ka ce.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Shigo maka da
Ah, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, sanda zuwa, sanda zuwa.
Shi mai unguwa mai gari ne. Mai unguwa ne.
Eh, mai unguwa ne.
Saboda haka wannan kakata ce.
Yauwa.
Allah sarki.
Sosai kuwa ne na haifi mamanka.
Gidan nan saboda haka hukuncin ki zaki je yanzu da laifin da kika yi. Da karanta mata.
To, ranka ya daɗe.
Kaga gidan nan dai nawa ne ba nata ba. Na kuma na yi na yi ta tashi ta yi.
A da farko barkanki da yau, barkanki da gobe, barkanki da in anjima.
To.
A gogo, an kama ki da breach of trust, ma'ana breach of trust cin amana kenan, sannan da conspiracy da hawa da kika yi, sannan da zamba cikin aminci da kika aikata. Bugu da ƙari an kama ki da handama da babakere, gidan da ba naki ba na jikanki ne, kin mallake shi ya zama tamkar gidanki. Don haka muna tuhumar ki da laifi uku. Na biyu, ana tuhumar ki da sa hannunki ake kisa na ɓeraye, sannan hukunci ne na rataya a cikin gidanki.
A'a, a'a.
Ko kuma ki ba da gona ɗaya da zaman wakafi na mako 7
A zan bayar, zan bayar.
a daidai wannan lokaci.
Ah.
Sannan abu na uku da za a karanto miki, kina cutar da maƙotanki sakamakon yawan karaɗi da ihu da ke masa a kunne har ya zama to kunnensa ya samu matsala.
To. Ah.
Hukuncinki shine na farko za a rataye ki a gidanki. Na biyu za ki zaman wakafi mako 3.
Tuba nake.
Na huɗu ko ki ba da gona guda ɗaya.
A zan bayar, zan bayar.
Ki zaɓi dai dan za a rubuta yanzu.
A kar ka rubuta da Allah, kar ka rubuta, kar ka rubuta, ka Allah ba ni hannunka, ba ni hannunka, kar ka rubuta da Allah, dan Allah kar ka rubuta.
To, to, ga hannu. Okay. To alhamdulillah tun da kin ga biro kin ba shi takardarsa, to yanzu bari
Tashi jiki.
To, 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 to,
yanzu abin da za a yi, ki shiga ciki. Sai ki shiga ciki. Shiga ciki saboda akwai duba da za mu yi a nan.
Ni kuma
to.
Saboda dama malamin duba ne ni bayan mai unguwa ne ni.
kai kada Allah za ka ji mana. Kakaji. Yanzu za ka ban 300 a ciki ka riƙe 200.
300 ta me?
Saura nawa in ka ban 300?
Saura 200.
To, da kuɗin littafi da biro ₦30, saura nawa?
30. 170.
To 170 za ka 70 saboda wanda suka da gani za a ɗan gaggan su.
Su waye suka gani? Ai daga ni sai kai muka san wannan abu. Kar ka zo min da wata hukuncin da ban san shi ba. In ita ban yanke mata hukuncin rataya ba, kai zan yanke maka hukuncin rataya.
Ka yanke wani raunin banza, raunin wafi tara kan hauka da Allah. Raunin iska mayafi ne fa.
Mutuncin rauni za ka
Kan rauni.
yi yanzu shi dan kana abokina kuma shi ke to yadda yau fa dindi uku zan sha.
To ga basar miji da Allah. Ba za ka daina shan abin nan ba ko?
A ba zan daina sha ba. Ai ni in ban sha dindi ba, ba zan hankali ba zai kwanta ba. Ka karfa abin nan haya fa maka shi.
Haya. Kira na mana ka zo mu ci.
To Allahu akbar.
Shigo shigo na ce kina ina?
Na'am.
Fito fito fito.
Ka dawo.
A ina fa mun da dai.
Ah, oh, Dada, menene? Dan Allah, da Allah, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri, ba shi haƙuri, wayo Allah na, wayo, wayo.
Rataya ki za a yi. Kin ci mutu. Ha? Ban gane ba. Ni na ruwa na ai mun gama magana da shi ai.
Tsaya malam ka ji jawabi na.
Dakata. Kin ga da Allah wani jawabin ma za ki ga jawabi ba dai ni ba ne. Ni na yafa jawaban nan.
Eh, a a a, bari menene? Ba shi haƙuri.
Ba zan ba shi haƙuri na gama aikin sa ai.
A zan kawo.
Wannan jinin za a tara cikin
Dakata, malam, malam saurara, malam ka ji ni, ka ji.
Za mu yi amfani da shi ina zuwa dakata dakata.
Eh, mene?
Kin sa abin da zai ƙwace ki a nan?
A'a.
Takardar gona za ki.
Takardar gonan nan na?
kafin ta ɗauko takardar gona ta tsuguna don in auna ma'aunin mizanin ta.
A dan Allah, Allah, shi ranka ya daɗe.
Auna ni ba zan ba zai hakura ba tuntuni na bashi haƙuri ce ba zai ba an riga an yanke ban mu
Ranka ya daɗe da Allah, menene abun ne?
Gona da na jini.
da ita zai yi sai ka auna sai a rataye ta ai tsawon mu
Ina zuwa, ina zuwa. Saka.
Kana nufin tsawon ku yayi daidai.
daidai.
Ni ku bari ma takardar gona zan kawo.
Idan kika fiye yawan damun littafin nan zai iya faɗuwa.
Zan kawo, zan ka bari ma, zan dan Allah malam, malam dan Allah bari kawo, bari.
Ina littafin? Sai fa ana take na zuwa. Ah! In ta kawo shi.
Hello.
Hello, na kake?
Ya aka yi? Ha? Oh, kina ina?
In ka zo wucewa za ka gani na sa farin hijab.
Nan jikin kuka nan? Nan ba hanya?
A daidai gurin.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa, ki jira da Allah. Zo mu je mutum ya ce. Allah.
Baba ni, baba ni, baba. Malam ne fa zo gurinka.
To Allah ramma.
Haba. A gaban nawa, a gaban nawa za ka riƙa irin wannan.
Ina za ka ɗauke mu? Ai shi kalangu a kayan kiɗan duniya ba kamar kalangu.
Wallahi fitar da amo da ƙaran sauti.
Ai tsufa ya zo kanka.
Haka ne.
Ka yi tunani fa ba za ka maimaita shekarun da kai baya ba. Dama dan haka na zo garin nan da in faɗakar in gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ɗaya take.
Eh,
Mu duk inda gaskiya take za mu faɗe ta tunda Allah ya mallaka mana sani. Kai sani baka sanar ba to kana nan fa cikin fushin Ubangiji. Ka sanar Ubangiji sannan ka bauta masa.
to shi kenan.
Kuma kar ka ga kayi haka kar wani a'a kayi kana wajen sama da 85 kana kiɗa ya zaka da Ubangiji in dai haka tuba. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah sai ya gafarta zuwa Ubangiji ya gafarta
Sarki Allah ya saka mallam.
Shi kenan na tuba.
maka. Eh, shari'a ta Allah ce.
Shi kenan na tuba.
Eh, ka tuba ko? Allah ya ma albarka.
Eh, na bar kiɗa.
Ma yanzu da kake magana sanin Allah, ya zan na san Allah ko sai kai man jawabi.
Allah ya ma albarka. Ehe. Yawwa, to wannan abu mai sauƙi ne sanin Allah.
Eh.
Ka zo guri na, zan so allo in ɗaura maka ɗan ba. Mu fara kore shedan.
To.
Mu fara rubuta maka alu an baki wau zalba alu baki lallan haƙuri mun jaye nu ara.
Eh. Ta.
Alu lanjaye shin mai ruwa ya damul hannu nu ara alu laura jin ƙarami ya mi ara aya kaman mun gama uzu sai mu da kowa ba su mi ara daga nan har mu gama karatun Fatiha sai mu koya maka karatun sura sannan kuma kaga sai ka tsaye da sallah domin Allah ya ce inna sallata tanhi anil fahsha'i wal munkari.
Haka.
Da abin da kake baka sallah to wuta zaka nan gobe kiyama. A ai sallah ita fa ƙarfin wasa.
Yanzu a tara kayan kiɗa.
Ehe,
In Allah ya kai mu ranar Talata za mu yi bikin ƙona ganguna.
to alhamdulillah.
Shi ma idan Ibro ya zo za mu yi ƙoƙari mu same shi masa jawabi sala-sala.
Eh, yawwa. Eh,
Ya haƙura da harkar kaɗe-kaɗen nan.
alhamdulillah. Eh, wannan gaskiya.
Wannan suna da ake ce mai Ibro Boda a kashe wannan suna.
Eh, yawwa. To idan ka haka alhamdulillah sai ka dage kuma da istighfari domin Allah ne ya saukar da istighfari shi idan kun zaɓe ni bisa ga abin da za ku faɗa in yafe muku.
Yawwa. Yawwa. Haka ne.
Allah baya wasa baya san wasa.
Wai ina kuma take ne wai? Ha? Wajen Allah ne kika tsaki ne a cikin gida ne saboda Allah ne.
Wallahi na tsaya ina ɗan gyara fuska ne.
To za ki gyara fuska an ni ba? Eh? Tuntun na gaya miki ga inda za mu tafi. Wannan yarinya ta ɓata mana lokaci, yau kwana nawa ce ta zo ba ta zo ba.
Kai za ta zo, na san za ta zo.
Ha? Wace ce wannan nake gani? Za ta game da ni. Za ta ni yau. Ta zo ta same ni. Da ita ke. Ta tana tafiya su mi kamar mutum mai kirki. Tun yaushe na aka ki zo nan? Yau kwana nawa da sako na baki zo ba sai yanzu.
Abba, ina wuni?
In da ba wani za ki gani? Me kake abin nan? Ta irin banza ta irin wofi. Wato ashe duk maganganun da ake yi a kanki ashe da gaske ne? Kakanmu na bakwai mu muke limancin garin nan. Daga zuwa kawai an tura ki je ki ga da yaya dare. Kin je kin fara soya da dan makaɗa. To wallahi ba a gidanmu ba, a tir ba a gidanmu ba.
Ba mai gida, mata ta aruwan da take.
Ke yi mun shiru. Ke iyaye aka sani da zaɓen ma ya miji na gari. Ke ba zaura ce? Oh, budurwa ce ko? To mu ne ya cancanta, iyaye ne suka cancanta su zaɓa ma ƴarsu miji na gari. Ba ki je ki kare a gidan makaɗa ba. Ba Ibro Boda ba, ko Ibro Bola ne wallahi tallahi baki isa ba. Ƙarya kike yi.
Haba mai gida, ka mata ta aruwan.
Na ga ke mun shiru mana. Za ki wuce ki abin nan. Za ki ga mutum yau. Kun je ki mana fuka tana. Wuce mata.
Shigo.
Me?
Alaikum salam.
Ko kina
Gaisa ba ka.
Menene naka na sallama ne ka ce ba gidanka ba?
Kaga ba wani sallama, ba wani sallama, ba ma tsoron duk wata sallama za ka yi sallama.
Menene?
A baki san ma abin da kika yi min ba? Kai, shiga ciki, kayan
To, ai ka san
Kin ga tashi zaki.
suna fito da kayan, tashi zaki.
ba yaro.
Fito da kaya, fito da kayan nan. Ai ba gidanki ba ne ko?
Kai jama'a, eh, amma dai gidan jika na ne kai ko?
Ba naki ba ne ko? A to gidan jika ya zama naki ne?
Ai,
Faɗa faɗa ki fita. Kaga abin da nake gaya maka, ka gani?
dan Allah ai haƙuri.
Kaga wannan hayakin take samun ina hana ni bacci dama.
This is a gobara, wannan gobara kike so ki haɗa fitina, ki zo ki tada makota su zo su kawo gastrobobi, ma'aikata su zo su hana mutane
Sai ki haɗa sai ki
Ai haƙuri, abin da kake so ni ka gaya min menene?
ruwan gaba su.
Na me?
In ma me kake so ka gaya min?
Da Allah.
Rufa mun asiri, ƴata ba ta yi mun haka ba.
To.
Ƴata ba ta yi mun haka ba.
Ni ɗanki ne?
To, ai kai jika na ne.
To kin san jika wannan ɗaya miki ba laina jika dama ne.
A rufa miki me? A rufa miki me?
A rufa mun.
Mu mun yi kama da masu rufa asiri, mu masu tonon asiri ne kin ga an bace wasa ba wallahi za ki taku. I will tell you to now is wallahi.
Me sake nuna mata.
A na daina.
Do you know firewood? I said do you know firewood? Kin kunna firewood ga gidan za ki haɗa coci ta kama station.
Wai, wai.
Mugun duka zan miki. Za ki me?
Ya haƙuri.
Allah ya taimaka ga kanazir nan tunda ba za ki tashi bari in ƙone gidan.
Ah, dan Allah, dan Allah bari, bari, ah, dan Allah ya haƙuri.
Gidan tunda ke ba za ki wannan ba wallahi kona su saboda tunda na fuskanci ke ba za ki saya kona gidan na kona ta yin kansa ta an kona ta za ta
Dan Allah ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Zan tashi, zan tashi, zan tashi.
Za ki tashi ko sai da I will kona one now is the gobara to you.
Sai a hankali.
You want to eat first me you do this hanya gobru.
Kai, ji mana ba fa ta fa tsorata ba na ga
This is the hayaki.
Na,
dama. To ai ba ki ga kin nuna kin ji tsoro ba.
Allah kai ni wannan sanda.
To kamun mu dawo, ƙyale ta kan mu dawo to.
To,
Yanzu nan zan je za mu ɗauka kafin mu daki fita.
to, to,
To kafin mu daki kan kauta ƙwace kai ki fita.
Sake nuna mata bulala nan.
Ki kan kauta ƙwace kai ki fita.
to, to,
An ba haka ba wallahi ta ba ka san mai yake yi bai.
to, to.
Haba da Allah. Kauci kan kauta.
Sanda? Gobara? Hayaki ne ya zama. To yanzu zan yi. Sai na zan ɓalla wa yaron nan. Ina za ni? Ina zan sa ka? La ilaha illallah. Gobe a'a, ai wuta na sa.
Shigo gani. Kaga ɗaki ɗaya.
Eh, na ga ɗaki.
Ɗaki ne falle falle.
Nan ba ɗaki da rumfa ba ne kenan.
A falle ne nan kamar nan ɗin ma.
Eh, nan ba girman su ɗaya kenan ko?
Duk girman su ɗaya da wannan. Sai wayannan guda biyu. Ɗaki biyu ga shi nan, ga kicin, ga kuma ban ɗaki.
Gaskiya ne. Na ga ai uwa da mutane a cikin gidan ko?
Ba kowa, kaka ta ce, ba wani 'yan haya, kaka ta ce sai ni kaɗai a ciki.
Ba 'yan haya ba ne? Amu alaikum assalam. Yau na ce alola na duba gida na gani ɗakuna ne falle-falle guda huɗu da kuma kicin da ban ɗaki. Amma na ga uwa da mutane a gidan ya ce amma kakarsa ce.
Gaya ma gidan nan na ne fa.
Eh, bai wa gida kuɗi ba, amma dai yanzu za mu duba mu sai gida da halinsa. Eh, to shikenan, duk yadda muka da shi sai in zo in same ka. Yawwa. Malam Musa, mu kuma gaisa ko?
To, malam.
Na ce gida an yi mai kuɗi?
A sai dai ku ba harkar ku ce ba, ku za ku kiyasta ku ga abin da za ku yi biya.
Yanzu Malam Musa, idan ka sai da gidan nan me za ka yi da kuɗin?
Ha? Wannan wace irin tambaya kakkare na hankali ne malam, ya za ka ni ban fi ka sani da kuɗi na ba?
Ai tambaya ce, to ya za ka yi da kakar taka?
Yanka ta zan, ina ruwanka? A kakkace ko ta kai dai za ka sai gida, ka sai gida kawai malam, gidana ne ba fa gado ne ba, kuɗi na ne.
To shikenan.
To.
Tunda dai maganar ta zo da haka, gida mun saye shi ₦250,000.
250 sai ka ce wata gyaɗa?
Kwarai da gaske. To ai idan ka duba yanayin garin ne za ka duba, kuma shi waje shi yake sai da kansa.
Ba fa gada ne ba, na gaya ma na ne na siya na gina abina. Yawwa, har ka zaci ko wai gado ne na matsa da shi.
To kana da iyali ne ko baka da iyali?
Ina ruwanka da wannan tambaye ne malam, in za ka sai gidan nan ka saya, in ba za ka siya ba ka ce ba za ka siya ba, ka ƙyale ni.
To shikenan, yanzu abin da yake da akwai. Za mu zo mu shigo da shi wanda zai sayi wajen.
A sai an ƙara.
Ya duba idan ya gani, idan da hali a ƙara sai a ƙara, idan kuma babu hali sai mu ce mun haƙura.
To duk to
To takardun su kuma wani iri ne?
duk suna nan masu kyau.
To shikenan.
An gaya ma kuma ka ce wani za ka tambaya ma me zan da kuɗi? Kaji wannan mutum ma zai rena hankali. A caca zan da su, to ina ruwanka ma? Ha?
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Allahu manzon Allah, ya Allahu, ya manzon Allah,
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya razaku ya Allah kashe mu da ƙaunar Rasulullah.
Allah. Samu tashi tutar manzo ranar da za a sha ƙuna. Ibro da na danno salon waƙar da ba ta yara ba.
Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yara ba. Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yara ba.
Ibro da na danno salon waƙar da ba ta yara ba.
Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yara ba.
Ya bismillah ya Allah, Allah wahidun gwanin sarki. Allah azamu kan sa'a cikin duniya mu sha daɗi. Kwana tambarin zaki mai bindiga uban ƴaƴa. Mai kwarjini da albarka mai haske zuciyar ƴaƴa. Allah tsare ni ni Ibro da na zamo abin kallo.
Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yara ba. Sallah fa sai da imani nan za a yi ta dallada. Zama da kishiya tilas ne ba dan dukansu sun so ba. Ni ina kiran samari kaf sannan ina kira ga 'yan mata. Mata a bar zaman banza. Yayin sarƙa ake da 'yan kunne. Mu tashi 'yan uwa mu bar bacci mu more rayuwa cikin sauƙi. Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yara ba.
Ina kira ga 'yan sanda.
Sojoji aikin bariki tilas ne domin taimakon talakawa. Ina yini ina kwana, kowa ya gaida tsoho nai. Shi kwa agola bai gado in ba gidan uba nai ba. Shi mara kwabo ya sha haushi dan ba shi da kuɗin siyan komai.
Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yana ba. Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yana ba. Ku ƴan uwa mu so Allah, mu so Muhammadin Rasulullah. Shi ne yake kira gunmu domin mu je zuwa ibadullah. Domin ku shi habibi ne, tauraron gabas Habibullah. Duk wanda ya kishi ya taɓe, da shi ake kira Aminullah. Allah ya ba mu haske na yi manzo Muhammadin Rasulullah. Ibro da ya danno salon waƙar sama ta yana ba.
Ni da kogin wuta abin tsoro, ko wata bani zai kuna. Ƙaryar ɗan agwagwa takalmin sa in ba bishi ya zam tsuntsu. Kirki mai maganin yunwa Rabilu Boda na ke ɗan Musa. Gidan soyayya a Muhammadu Rasulullah. Ibro da sunana.